فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah zai saka musu da abin da suka aikata, sai kuma ya ƙara musu daga falalarsa. Idan ka aikata ɗaya, sai Allah ya ƙara maka tara su zama 10. Man ja bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan gyaruwa, in ka gyara tsakaninka da Allah, ka ba da Allahu akbar, ka ba Allah haƙƙinsa, ka gyara tsakaninsa da bayin Allah, ka ba da assalamu alaikum, zaman lafiya da kowa yayi kyau, sai Allah ya ɗaukaka darajarka, sai ya zama a baka 700 akan kowane guda ɗaya. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ana biyan ka haka, darajarka ta kai wannan, ana biyan ka, sai Allah ya kawo jarraba, ai ta jarrabarka, ai ta jarrabarka, ana jarrabarka. La tublawuna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu wa inna dhalika min azmi al-umur. An jarrabe ka da mutuwan abokai ko mutuwan mata ko mutuwan 'ya'ya ko halakar dukiya ko rashin lafiya ko gaba, mutane su yi gaba da kai akan addini, ba kai musu komai, su yi ta zagin ka. Wannan jarraba duka in ka yi haƙuri, sai Allah ya ɗauke ka daga cikin bayinsa ya ajiye ka a wajensa. Inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da kai saboda wannan haƙuri. To in ka kai wannan matsayi, Allah ce to tsakanina da kai wajen lada yau ba lissafi. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab wa zida min fadli wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisab. Allah yana arzukta bawansa abin da ya wuce lissafi.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيئة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفيه حسابه والله سريع الحساب. To mun gama magana akan ashabul maimini, har mun yi as-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabuna. To yanzu kuma za mu koma ashabu shimali ma ashabu shimal fi samumin wa hamimin wa zillin min yahmumin. Za mu shiga maganan kafirai ko wanda ba su yarda da aikan manzon Allah ba. Kafiran da ba su yarda da maganan aikan manzon Allah ba, su kuwa fa amaluhum kasarabin biqi'atin. Su muminai in sun yi aiki Allah zai ninka musu lada ya biya su ninki ninki, amma in sun yi sabo guda ɗaya za a rubuta musu. Su kuma kafirai fa, ai su ma suna ayyukan alheri, suna ayyukan jin kai, Red Cross, suna taimakon mutane, suna dai duk inda wahala ta tashi za su aiko da kuɗi da kariya da kuma sau tausayawa ɗan adam. Abin da ya kamata su in sun yi haka, inda tare da imani aka yi shi, a samu aljanna, a samu yardan Allah. Amma tunda babu imani, aikin banza ne, bayi da amfani a lahira, sai dai a duniya. A duniya kan wanda yake yin haka zai samu daraja, Allah zai bashi wata irin daraja. Dan annabi ya ce khairun nasi man yanfa'un nasa, fiyayyen mutum a cikin mutane wanda yake amfanar da mutane. Saboda haka ne za su samu daraja a duniya, za su samu ɗaukaka a duniya, za su samu biyan buƙata a duniya saboda taimakon da suke wa ɗan adam. Amma lahira aikin nasu sai ya zama kasarabin biqiyatin yahsibu zam'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidu shay'a wa wajada Allah indahu fa hisaba wallahu sari'ul hisab. Kaman dai kawalwalniya, kawalwalniya ake kiransa da Hausa, da Wulatanci muna kiransa fayalo. Wato kana tafiya sai ka hango ruwa a gabanka da rana, ashe ba ruwa ba ne, wani fili ne kawai, wani haske ya sauka akan filin. In kana da ɗan wani ruwanka ba sai ka zubar da shi, ga ruwa mai kyau a gaba.
Kana tafiya, kana tafiya, kana ganin ruwan, sai ka iso inda ruwan ka gan shi, sai ga babu komai dama a wurin. Ya zama kawalwalniya kenan da Hausa. Kasarabin biqi'atin, wato kawalwalniya a cikin fako, ido yana gani, yana ganin ruwa ne, gashin nan ruwa ne, amma sai ka isa wurin ka ga ba komai. Lam yajidu shay'an, sai ka samu ba komai. Wajadallah indahu, sai mutumin ya tadda sakamakon da Allah ya ajiye masa, ba zai samu komai ba na ruwa. Saboda kafiri in ya ayyuka masu kyau wanda za su amfane shi a lahira da yana da imani, to in ya je lahiran ba za su amfane shi da komai ba. Su kuma su masu ilimin ma'arifa suna cewa duk komai ma ai haka yake, sai ka hango shi kana ce wani abu ne, wani abu ne, sai ka je ka samu ba komai sai Allah. Allah shine gaskiya. Zalika wa anna Allahu huwal haqq wa anna ma tad'una min duni huwal batil. Kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Wallahu sari'ul hisabi, Allah mai saurin lissafi, mai hisabi da sauri, mai saurin hisabi ne ranar lahira. Dukkan halittar nan gaba ke ɗaya zai musu hisabi a cikin rabin rana, ranar tashin kiyama.
أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
أو كظلمات في بحر لجي يغشيه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يريها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. In kana so ka misalta kafi, wannan ka misalta kafiri da ayyukansa masu ke kenan wanda za su yi amfani da yana da imani. To ga kuma aikinsa na duniya, yadda halinsa yake a duniya. Au ka zulumatin fi bahri, shi kafiri yana nan ka zulumatin, ka wanda ya fada cikin zulumatin fi bahrin lujjiyin, a cikin duhu ne mutum ya fada cikin kogi mai zurfin gaske, daddare cikin duhu. Ya kashe maujun, kuma kogin akwai kumfa ya zo ya rufe kogin. Min fauqihi maujun, kuma akan wannan kumfan ma akwai wani kumfa ya rufe shi. Min fauqihi sahabun, akan wannan kumfan na sama ma ga hadiri ya zo ya rufe shi. Ainihin dai cikin duhu ne, kuma yana cikin ruwa ne mai zurfin gaske. Ruwan ma akwai kumfa a kansa, wannan kumfan ma akwai kumfa a kansa, wannan kumfan ma akwai hadiri ya ɗauro a kansa. Wannan dufai me zai iya gani? Ai ko hannunsa ya ɗaga a cikin ruwan ba zai kusan ya ga hannun ba, balle ya ga wani abu. Saboda haka su dufai suna da yawa, haske guda ɗaya ne, hasken Allah ne ya biyo ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya biyo ta Alƙur'ani, ya biyo ta imanin masu imani, shine haske guda ɗaya, Allahu nuru samawati wal ardi din. Saboda haka kullum ake zulumatu wan nur, zulumatu wan nur, dufai da haske, haske dai guda ɗaya ne na Allah ne, amma dufai suna da yawa domin ainihin kafircin hawa hawa ne. Yadda Ubangiji ya jerantar da ya jera halittarsa, ya yi haske guda uku a sama, ya yi duhu guda uku a ƙasa, ya yi gaske tsakaninsu, rabi duhu rabi haske. Hasken sama fadan Allah haske ne, mala'iku, annaba da mala'iku dukkansu gaba ki suna cikin cikakken haske. In an yi so wajen sahabbai, to nan ne za a so mu samun wani abu kaɗan kaɗan, don su sahabbai ba ma'asumai ba ne in sun tashi daga fadan manzon Allah, mahfuzai ne, Allah yana kiyaye su. To haskensu akwai ɗan wani abu a ciki. To daga nan an samu haske biyu kenan. Haske na uku shine hasken waliyai da muminai.
Haske uku kenan, ga na fadan Allah gaba ɗaya, ga na annaba da mala'iku, ga na waliyai haɗe da muminai gaba ɗaya. To wannan haske ya iso kenan, nan suke haɗuwa a masallaci, wannan fi buyutin azina Allah, wannan hasken guda guda uku ɗin. To sai a samu haske, sai a samu wani abu wanda zai zama gaske tsakanin wannan hasken da duhun da za a faɗa. Kafirai masu littafi duhu ne, amma akwai ɗan dama-dama, kamar in rana ta faɗi duhu ya so ba, amma bai yi duhu ba. Su ne Ahlul kitabi, za mu ci yankansu, za mu auri matansu, muna da zumunta, muna da zumunta inda muka haɗu, muna da inda muka rabu. Inda muka haɗu sun san Allah, sun yarda da shi, sun yarda tashin kiyama, sun yarda da lahira, sun yarda da wasu annabawa. To annaba da wasu yarda da su ba ne, nan ne muka rabu. Mun yarda dukkan annaba gaba ɗaya, mun yarda dukkan littattafai gaba ɗaya. Su ko sun yarda da wasu littattafai, ba su yarda da wasu ba. Sun yarda da wasu annaba, ba su yarda da wasu ba. To wannan duhun sai zama da ɗan sauƙi. Ƙarƙashin su can ƙasa akwai duhu, amma na mushrikai ne. Su mushrikai sun san Allah, ba san Allah wa Allah ibada ba. Wala in sa'altum man khalaqa samawati la yaquluna Allah. In kace musu waye sama waye ƙasa, ce Allah. Wa yake tafiyar da komai da komai, ce Allah. To me yasa ba ku bauta masa? A'a, wane mu da bauta wa Allah, sai dai mu bauta dodo ya kai mu wajen Allah. To wayannan su ne masu duhu mai zafi, duhun ya fi wannan kafirin da suke sama da su. To akwai wanda suka ce su Allah ma gaba ɗaya su yadda akwai shi ba. To su ne madiyawa, wato masu cewa nature ita take yin abubuwa. Mutanen aƙidan China da Rasha kenan, suka ce wai ba su da Allah, duk abin da ka gani wai nature ce ta yi, menene menene. Kamar yanzu in ka je in ka aje koko mai zafi ka kife kwano a kansa, ai kaga ruwa zai fito. To wannan ruwan daga ina ya fito? To haka ruwan sama yake zuwa, kaza kaza kaza. Su yi ta ƙaryan maganan banza, wai za su ganar da kai ba Allah komai shi yake yin komai da komai. Suna tsananta maganganu don ɓadda mutane. Sai wani a zamanin da ya yi lacca, ya yi lacca, ya gaya mutane ba Allah, dalilinsa kaza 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 kaza. Sai wani malami ya ce haka ne, kai abin da ka faɗa mana nan watakila karantawa ka a littafi ko kuma wani ne ya gaya maka. Ni zan gaya maka abin da ya fi wannan mamaki, ni na gani ne da idona. Abin da na gani, ina zaune a bakin kogin Dijila, sai na ga wata katuwar bishiya ta sare kanta, ta sare rassunta, ta gyara kanta, ta mai da kanta nan da nan katako. Sai na ga katakon yana haɗewa da kansa, yana mannewa, kuso yana danne shi. Nan da nan sai ya mai da kansa jirgin ruwa, sai ya tura kansa ya kai bakin ruwa. Da ya tura kansa shi jirgin ya kai bakin ruwa, sai na ga mutane suna ta hawa. Da mutane suka hau, sai jirgi ya tuka mutane ya ta tafiya da su har na daina ganin su. Ya ce menene kace? Ya ce bishiya ce ina kallon ta katuwa, ta sare kanta, ta sare rassunta, ta gyara kanta, ta mai da kanta katako. Katakon ya mammanne, ya mammanne, sai kusoshi suna zuwa suna mannewa. Nan da nan sai bishiyar ta mai da kanta jirgin ruwa. Sai jirgin ya tura kansa har ya kansa bakin ruwa. Sai na ga mutane suna ta shiga. Da suka gama shiga, sai na ga jirgin ya tuka mutanen da ya tafi da su har na daina ganin su. Haka ka gani da idon ka? Ce ah, da idona na gani. Kai ma wata kila abin da ke faɗan wani ne ya gaya maka, ni wannan na gani ne da idona. Ta wannan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ana dare, ana rana, ana rani, ana damana, ana aihuwa, ana mutuwa, ana komai, ka ce ba mai yin su suke yin kansu. Jirgin ruwa ma ba iya yin kansa, balle wannan duniya ta yi kanta. Haka kuma malami irinsu ya zo yana karanta da 'ya'yan musulmi, ya gwada musu ba Allah, yana rubuta musu allo. Yara, me wannan? Kai ne malam, ka gan kun gani eh, saboda ina nan ko eh. To me wannan? Alli ne malam, saboda yana nan ko kun gan shi eh. Me wannan malam? Ai allo ne malam, kun gan shi saboda yana nan ko eh. To ina Allah? Wai duk abin da baka gani ba babu shi, in ji malamin. To ina Allah? Sai aka yi shiru. Sai wani yaro dan musulmi ya tashi ya tsaya ce, jama'a, malam ba shi da hankali, ba mu taɓa ganin hankalin malam ba. Malam ba shi da hankali, ba mu taɓa ganin hankalin malam ba.
Saboda haka kafirci hawa-hawa ne, duhu ne iri-iri, amma musulunci iri ɗaya ne. Sai dai kuma hum darajatun inda Allah. Wanda yake a maƙamul islami, sai yanda ya kai maƙamul imani tukunna imaninsa ya zauna ya haramtar da kaba'ira. Idan ya wuce ya kai maƙamul ihsani, to nan ne zai je kusa da fadan Allah. Al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tara. Domin kowane kuma a cikin guda uku na Islam da iman da ihsan din, kowanne yana da zalimun li nafsihi, yana da muktasidun, yana da sabiqun bil khairati. Wato yana da zangon farko, yana da zangon tsakiya, yana da zangon ƙarshe. At-tawbatu wal istiqamatu wat taqwa, an ƙure maqamil islami kenan, zango uku. As-sidq wal ikhlas wat tumaninatu, an ƙure kenan maqamul imani, zango na shida. To daga nan sai al-muraqabatu wal mushahadatu. In an kai nan ba wanda zai wuce nan, komi yawan ilimin malami ba zai wuce nan ba. Daga ukun nan, daga guda shidan nan ba zai wuce ba, komi ilimin malami. Sai dai bawan fadan Allah wanda Allah ya yarda da shi ya kama hannunka ya shigar da kai, amma ba wanda isa kai, ko malami ko sarki, kowa. An iso fadan Allah kenan, al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Misali irin na duniya, in ka shigo Najeriya ko kai bako ne an maka biza, kana da iko je ko ina, amma shiga fadan gwamnatin tarayya ko kai ɗan ƙasa ne baka da iko ka shiga, sai ka haɗa da mutanen da fadan ta yadda da su, watakila ma ka rena waɗansunsu. In za ka je kuma dole sai ka nemi mutum kamar uku. Da farko ka buga wanda ka san ya isa ya haɗa ka da shugaban ƙasa, ce ina so in ga shugaban ƙasa. To kamar yaushe kake so? Je duk lokacin da na samu. Ya to bari mu tuntuɓa. Shi wanda ka yarda da shi din ya isa din, shi kuma sai ya tuntuɓa a ƙofar gida, shi kuma duba ya gaya wa shugaban ƙasan, wane kaza kaza ya biyo ta hannun wane, yana so ya ganka, yana so a baka dama. Ce to ku je ku duba tsarin yadda mutanen da aka ba su dama zuwa yaushe ne ne suke karewa. To in ka isa a goge sunan wani a sa sunanka, in baka isa ba sai an ƙure mutane sai a sa sunanka a gaba, a baka rana, a baka lokaci. To sai a ce a faɗa wa ƙofar gidan wane zai zo, a bashi ya shiga, ƙarfe kaza zai zo. To kuna ka samu dama ka shiga fadan mutane fa kenan, ba balle fadan Allah. To saboda haka ihsan ba mai shiga muqamul ihsani sai tare da wani bawan Allah wanda in an kira sunansa za a ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. To shine zai kai ka shigar da kai al-muraqaba, har ya kai ka al-mushahada, har ya kai ka al-ma'rifa. Tara kenan tun shiga. Saboda haka abun ba mai sauƙi ba ne. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Komi ilimin ka an fi ka ilimi, ko ka yadda ko baka yadda ba. Bismillah. Na'am. Aw ka zulumatin fi bahril lujjin, na fassara, yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Wato mun faɗi haske guda uku a sama, mun faɗi duhu guda uku a ƙasa. To wanne ne gaske ɗin nasu? Munafiki kenan. Shi musulmi ne wani lokaci, shi kafiri ne wani lokaci. Kamar ragon ƙuda. Ragon ƙuda rabi baƙi rabi fari. In ka samu baƙin ƙyalle ka ɗaure wa farin, ya zama baƙin rago. In ka samu farin ƙyalle ka ɗaura wurin baƙin, ya zama farin rago. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. A wannan wuri shi gasken ne tsakanin musulunci da kafirci, shi munafiki. Amma wajen sakamakon azaba shine ƙasa da dukkan kafirai. Innal munafiqina fi daraki lasfali minan nar. Saboda haka ake ta ƙoƙari, duk daga masallacin ne waɗansu ke fita su yi ƙasa, waɗansu ke fita su yi sama. Saboda haka ya kamata kai sama, ka nemi masu mai maka jagora, kai sama, ka je wajen inda bayin Allah suke, maimakon kai ta yin ƙasa inda ashararai suke. Wa man lam yaj'al lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai masa haske ba, haske na ganin rana da wata da fitilu, baka da iko ka nuna masa, makaho kenan. Duk wanda Allah bai haska masa musulunci a zuciyarsa, baka da iko ka sanar da shi, yana cikin duhun da ba zai iya fita ba kenan. Haka wanda Allah bai haska masa hasken imani na Alkur'ani ba, ba za ka iya sanar da shi amru da nahyu a zuciyarsa ta yadda ba. Haka wanda bai san ana saduwa da fadar manzon Allah ba, duk yadda ka faɗa masa ba zai yadda ba. Balle fa wanda yake ake jefa shi a fadan Allah gaba ɗaya, domin dama in ka bi ta hanyar Su bayin Allah ɗin abin da za su fara maka, kai istighfari, ka rabu da shaidan, ka rabu da zunubi. Sai su baka salatin annabi, kai salatin annabi, ka shiga fadan annabi. Kana cikin fadan annabi kana masa salati, sai ka ji annabi ya ɗauke ka ya miƙa ka fadan Allah ta inda baka sani ba, sai ka ji kana faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, kai wusuli baka sani ba. Wannan shine fa'idan haɗa kai da waliyai. Man yahdillahu fawal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, dan kashanun waliyansa isar da shi fadansa. Wa man yudlil, wanda Allah ya bar da shi, falan tajida lahu waliyyan. Duk wanda kace waliyi bai yadda ba, bai yadda ba. Kowane musulmi waliyi ne, kowane musulmi waliyi ne, ba wani waliyi wanda kowane musulmi waliyi haka ne mana. Ai kowane malami ma malami ne, ba malamin da ya fi malamai. Ai kowane mai kuɗi ma mai kuɗi ne, ba mai kuɗin da ya fi masu kuɗi. Ai kowane basarake basarake ne, ba basaraken da ya fi masu sarauta. To duk sharrin shaidan ne kawai yake daure, sharrin shaidan ne kawai yake daure mutane, yake hada su da dabi'a, ya daure su, ya hada su tafiya wajen Allah. Amma la yaj'al lahu nuran, duk wanda Allah bai sa masa wannan annuri ba na imani na annabi sallallahu alaihi wasallama, na shiga fadan Allah, ba wanda zai bashi wannan annurin tunda Allah ya hana.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله والله عليم بما يفعلون.
Alimun bima yaf'alun. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. Dama in Allah ya yi maganan a yi masa sallah, a yi masa zikiri, a yi masa tasbihi, sai ya nuna maka yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk abin da yake sama, duk abin da yake ƙasa yana wa Allah tasbihi, ko kai ko kar kai, ana nan ana yi. Sama da ƙasa ana wa Allah tasbihi, ana wa Allah tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, komai yana wa Allah tasbihi, walakin la tafqahuna tasbihan, da yake ba za ku ji abin da suke faɗa ba ne, shi yasa ba ku aji. Alam tara anna Allah, ya rasulullah, ya ka gani ba ga Allah komi yana masa tasbihi ba? Yusabbihu lahu man fis samawati, duk wanda suke sama, nan an rinjayar da masu hankali, mala'iku kenan. Wal ardi, da abin da yake ƙasa, duk komi ne wa Allah tasbihi. Kullum qad wa dairu safatin, yadda kake ganin tsuntsaye suna tashi a sama, suna hada fukafukin, suna rabawa, suna yawo a sama, su ma tasbihi suke wa Allah. Kullum kowanne kad alima salatahu wa tasbihahu. Alima ɗin nan yana iya komawa ga Allah Ubangiji, yana iya komawa ga mai tasbihi. Kullum kowanne bawa daga cikin bayin Allah, kowane abu daga cikin abun Allah yana wa Allah tasbihi. Allah yana sane da tasbihinsa, yana sane da sallar da yake masa. Wannan kenan. In ku alima ya koma musabbihu ne ba musabbahu ba, to sai ya zama kowanne ya san aikin da aka ɗora masa yana yi. Kullum kowanne kad alima ya san salatahu, sallah irin wadda aka ɗora masa, wa tasbihahu, da tasbihin da aka ɗora masa. Kowanne ya san abin da aka ɗora masa yana nan yana yi. Komai yana wa sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu shay'in ya'rifu anni rasulullah illa usatal jinni wa usata bani adam. Wato komai ya san ni manzon Allah ne, ya yarda, sai dai kafiran mutane da kafiran aljannu. Ko su ma jikkunansu suna yi wa Allah tasbihi ta inda ba su sani ba. Suna yi wa Allah tasbihi, suna yi wa Allah bauta ta inda ba su sani, su ma kafiran. Walahu aslama man fis samawati, walahu aslama man fis samawati wal ɗau'an wa karha. Komi a sama, komi a ƙasa ya sallama wa Allah. Sai dai in bai shiga addinin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, yana ibada ce, wato aikin gwamnati ne wanda ba irin wanda ake biya ba. Kamar fursuna in sun fito za su yi wani aiki, to ba a biyan su. In sun gama abin da suke samayar a kulle su. Haka ayyukan da ba na musulunci ba haka suke, ba su da wani amfani. Kad alima salatu wa tasbiha, wallahu Allah alimun, yana sane bima yaf'aluna, abin da bayinsa suke aikatawa.
ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Walillahi mulku samawati wal ard wa ila Allahi al-masir. Mulku samawati, mallakan sammai, wal ard, da ƙasa, duk na Allah ne gaba ɗaya, nasa ne. Shi ya halicci abinsa, shi yake mallake da abinsa, shi yake da tasarrufi da abinsa, bai rabu da komai ba, yana tare da komai. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wa huwa ma'ahum aina ma kanu. Komi yana tare da Allah, Allah yana tare da komai, amma ta inda hankalin ɗan adam ba zai iya ganowa ba. Domin an ce abu yana tare da abu, hankalinka sai ya bayar abun yana zaune a gaban abin ne, ko yana zaune a bayan abin ne, ko kudu da abin, ko arewa da abin, ko ta sama da abin. Duk wannan sun koru ga Allah, wannan abubuwa duk sun koru ga Allah. To amma ma'iyya ta Allah tana tare da komai. Wa huma aku aina ma kuntum wa huma hum aina ma kanu. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabihum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthar illa hum aina ma kanu. Duk inda mutum biyu suke, Allah yana nan tare da su. Duk inda uku suke ganawa, Allah shine na hudunsu. Inda huɗu suke, Allah shine na biyar ɗinsu. Inda biyar suke ganawa, Allah yana nan tare da shi ne. Kai kowa ko ina da ko ina, Allah yana tare da komi, ta inda hankalinka ba zai gano ba. Masu tanzihi wai suna cewa in ka ce Allah yana ko ina, yana tare da komai, har kashi kenan, har jini kenan. To sai me? Me kashi, me jini a wurin Allah? Kashi da jinin nan abincin wasu bayin Allah ne, kamar yadda ke cin shinkafa da nama, mala'iku suna ganin sa kamar kashi. Shinkafa da ke da naman nan, mala'iku suna ganin sa kamar kashin da agwagi suke ci, kana gani ne. Saboda haka wannan in Allah ya kaddasa, kuddusu ne, tsarkakakke ne, ba abin da zai taba gadasarsa, subhanahu wa ta'ala. Walillahi mulku samawati wal wa ila Allahi al-masir. Mallakar sama da ƙasa duk na Allah ne, kuma dukkan gaba ɗaya makoma gaba koman komai da komai zuwa ga Allah ne. Ala ila Allah tasirul umuru, dukkan al'amura suna komawa ne ga Allah.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يولف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Walillahi mulku samawati wal ard wa ila Allahi al-masir. Alam tara anna Allah yuzi sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara al-wadqa yakhruju min khilalihi wa yunzilu minas samaa'i min jibalin fiha min baradin wa yusibu bihi man yasha'u wa yasrifu an man yasha' yakadu sana barqihi yazhabu bil absar. Ya ka gani ya Rasulullah? Alam tara, ya ka gani? Kai ma mai gani, yaya ka gani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Alam tara anna Allah, baka ganin mamakin Allah yadda yake koro sahaban, yadda yake kora gizagizai, iska na tafiyar da gizagizai. Suma alihu baina, sannan bayan ya kokkora gizagizan ɗaya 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 ɗayan su, sai je tara su a wani wuri, sai ya mai da su hadiri. In ya mai da su hadiri, sai hadirin ya sake tasowa, kamar da gizagizai yadda suka yi gabar, hadirin kuma ya taso sai ya yi yamma. Sun mai alihu bainahu sun mai rukaman, in ya haɗa gizagizan sai ya mai da su hadiri. Fatar alwa daga nan da nan sai ka ga ruwa ya kurju min khilalihi, yana fita tsakankanin su gizagizan ko tsakankanin hadirin. Su gizagizan an mai da su kamar rariya ne, yadda ruwa zai sako wa mutane ba zai cuce su ba. Da an bar ruwan yana faɗowa manya-manya kamar duwatsu, zai halakar da mutane. To sai a sa mataci rariya, rariya sai ya tace ruwan yana zubowa gwargwadon yadda ba zai cutar da mutane ba. In ba wata aya ta zo wa Allah zai nuna mutane ban tsoro ba, to haka ruwan yake sakowa.
A tace shi ya riƙa sauka daidai da rariyar ta riƙa sauko da ruwan daidai da yadda ba zai cuci mutane ba, ba guda guda ba. Yu'allibu suma rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilali wa yunazzilu minas sama'i min jibalin, yana saukar da daga sama din duwatsu irin na kankara, fiha min baradin fusibu bihi man yasha'u, ya sa wannan kankaran ko wannan hadirin ya samu wanda Allah ya ga daman ya same shi, ko a gona ko a daji ko tacicce din ko guda guda din. Wa yasrihu amma yasha'u, ya kauda ruwan. Allah ya wakkala mala'iku masu irin wannan aiki ko ba tare da taimakonsa suke yi ba. Ku kora hadirin na ya je ya zuba a wuri kaza, ku koro wannan ruwa ya je zuba a wuri kaza. A wa yasrihu amma yasha ya kadu sana barqihi yazhabu bil absir. Abun mamaki, ka duba ka ga yadda hasken walƙiya in ya walga kamar zai fauce ido ya hana ido gani. Abun mamaki, ga ruwa ga wuta a haɗe, kai da ganin wannan kasan wuta ce, kuma da ganinsa a cikin ruwa yake. A'a, abun mamaki, ga ruwa ga wuta a haɗe, ya kadu sana barqi ya zau bil absir. Allah shine mai ikon haɗa waɗannan wanda suke diddani la yaftariqani, inji Shehu. Ya kadu sana barqi ya zau bil absir. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar. Allah shi yake riƙe da dare da rana, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Wani lokaci dare ya fi, wani lokaci rana ta fi. A khattul istiwa ya zama daban, kudancin duniya ya zama daban, arewacin duniya ya zama daban. Ko waɗanne akwai lokacin da wannan yake fin wannan, akwai lokacin da suke daidaita in an zo khattul istiwa. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar inna fi zalika la ibratan li ulil absar. Wa'annan abubuwan da aka lissafa sun isa abin izna ga mutane masu basira. Wato absar ido ne na ganin wata da rana da fitilu, amma kuma ana itibarinsa a nan saboda siyaqul kalami ana nufin basira ne da shi, wato ya ishi masu basira ganewa, gane wannan li ulil absir. Alhamdulillah. Allah ya mana gafara, Allah ji ganmu, Allah ji gan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah sa aka wa shehunanmu da alheri. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana addininmu, Allah kiyaye mana mutuncinmu, Allah kiyaye mana ƙasarmu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya halakar da dukkan abin da ke neman halakar da musulunci. Allah ya danne duk abin da ke neman danne musulunci. Allah ya karya duk ƙarfin da yake neman karya musulunci. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Masu neman addu'a a wurin mu, Allah biya mana buƙata, Allah ya biya musu buƙata. Abin da suke nema Allah ya ba su, abin da muke nema Allah ya ba mu, abin da suke tsoro Allah ya kiyaye su, abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Nur, sura ta 24. Za mu tashi a kan aya ta 45. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shine Sayyidi Aliyu Ibn Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Sheikhul Islam a Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Allah Ubangiji shine yuqallibu laila wan nahara, mai juyar da dare da rana, dukkan abin yana hannunsa, ya juyar da dare ya zo, in dare ya zo sai rana ta tafi, in rana ta zo sai dare ya tafi. Allah shi ke juyar da su. Ko kuma a'a, a wani wuri dare ya fi yawa, a wani wuri rana ta fi yawa, gwargwadon tafiyar ranar. Idan ƙarfinta ya koma kudu, to dare sai ya fi yawa a arewa. Idan ƙarfin rana ya koma arewa, sai dare ya fi yawa a kudu. In kuma an zo khattul istiwa, wato inda muke nan da mu da Saudiya duk muna khattul istiwa ne. Saboda haka ne shari'ar Allah ya kyauta ya saukar mana da ita a khattul istiwa, wato wurin da kudu daidai kudu ne, arewa daidai arewa ne, mu ko muna tsakiya. A wannan ɓangaren ne aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ko da yake dare yana fin rana da lokaci, rana tana fin dare da wani lokaci. Inna fi zalika, yin hakan nan, la ibratan, wallahi ya isa abun izina, abun wa'azi, liwulil absari, a wurin masu basira. Absar wato basira, ganin zuciya shi ake kiransa basira, ganin ido shi ake kiransa basar. Amma kullum ana iya gaya wa basira a kira ta da sunan basar kaman anan, amma ita shi basar, gani na ido, ba a kiransa basira. Don kana gani kawai da ido baka da basira, ba za a ce maka mai basira ba. Amma ganinka na basira a iya ce maka gani ne kaman ganin ido, wato kaman ganin yaƙini kenan. Inna fi zalika
الله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
الله خلق كل دابة من ماء ومنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Haka kamar yadda aka faɗi ikon Allah wanda aka yi ta faɗa ya wuce, haka kuma Allah shine ya halicci kowace dabba, kowace dabba min ma'in, daga wani ruwa. Nan daga wani ruwa don ka, saboda kowace dabba da ruwan da ya dace da ita, ba kaman ayan Lambiya da aka kawo shi da na kira ba, wajalna minal ma'i kulle shay'in hayy, da wato ya zama asali kenan. Yanzu kuma kowace dabba da irin ruwan da aka halicce ta da shi, domin kowace dabba da irin maniyin da Allah ya ba ta take amfani da shi take aihuwa. Kuma in an ce min ma'in gaba ɗaya, mala'iku suna iya fita da su da aljannu. Mala'iku su suka fi yawa cikin halittar Allah, to Allah ya halicce su ne da annuri. Su kuma aljannu da shaidanu kuma in an kasa yan adam kashi kashi, in an kasa su kashi 10, kashi ɗaya ne daidai ɗan adam. Yan adam ushirin shaidanu ne da aljannu.
To dukansu gaba ɗaya in an dubi asali daga ruwa, domin Allah da ya halicci ruwa ne, sannan sauran halittu duka suka yi ta fitowa har aka samu al'anasirul arba, da ruwa da wuta da iska da ƙasa. To Allah ya halicci kowace dabba kenan da ruwa irin wanda ya dace da shi. Min ma'in fa min a cikin dabbobin may yamshi ala batnihi, ya kawo su da sunan masu hankali da zamirin masu hankali. Fa minhum man, man dai sunan mai hankali ne. A cikin dabbobin akwai man yamshi ala batnihi, akwai wanda yake tafiya da cikinsa ba sawaye, kamar macizai, kamar kifaye da sauran tsutsotsi. Wa minhum man yamshi ala rijlain, a cikin su akwai wanda yake tafiya da sawu biyu, kamar mutane, kamar tsuntsaye. Wa minhum man yamshi ala arba'in, a cikin su akwai mai tafiya da sawaye guda huɗu, ne dabbobin gida da dabbobin daji, su suna da sawaye guda huɗu. Sauran abubuwan da ba ambata ba, kamar su a kadandoniya da sauran abubuwa masu kafafuwa da yawa, to za su fito a cikin ya khuluqullahu ma ya sha. Allah yana halittar abin da ya ga dama. Ana akwai isharori. Ishara ta ɗaya, Ubangiji ya yi mutane hawa biyar. Akwai waɗanda suke su miskinai ne, banda abincin da za su ci cikinsu ba su da wata damuwa, sai dai abin da za su samu su ci a cikinsu. Mai yamshi ala batnihi kenan, wanda yake wahala akan dun ya samu ya cika cikinsa. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, akwai kuma wanda ya wuce nan, yanzu aure yake so yayi, domin aure da kafafuwa, abubuwan da suke tsakanin kafafuwa su ne ake kiransu aure. Ko da dabbobi masu kafa huɗu, lokacin da za su yi barbara sai sun daga biyu, sun mai da kansu masu kafa biyu tukuna su iya yin barbara. Man yamshi ala rijlaini kenan, wanda yake da ƙarfin yin aure. Wa minhum man yamshi ala arba'in, a cikin halittan kuma akwai wanda suke su kuma su wuce maganan aure kadai, a mulki suke so su hau darajoji masu girma, su ne kafahuwa guda huɗu. Kuma sai Allah ya ce ya khuluqullahu ma yasha, Allah yana halittan abin da ya ga dama. Su ne masu kafahuwa masu yawa din. Inna Allah, sani Allah, qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, akan dukkan abubuwa.
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Laqad anzalna ayatin mubayyinat wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Laqad haqiqa anzalna, mun saukar da ayatin, ayoyi, abubuwan mamaki, abubuwan izina iri-iri, mubayyanatin, wanda aka yi bayanin su, ga su a bayyane. Wallahu, shi Allah, ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim. Amma duk da haka, wato fama tunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun, wanda Allah bai sa musu imani a zuciyarsu ba, ba dama su ji ayoyi su amfane su, ba dama su ga ayoyi su amfane su. Hakika mun saukar muku ayoyi kamar yadda muka yi alkawari, mun ce muku dama suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fi ayatin bayyinatin. Har waɗannan ayoyin da annaba suke da su zuwa da su daga Allah ne wanda ake karanta mana, ko ayoyin da Allah ce mu duba ne? Qulun zuru ma za fi samawati wal ard. Allah ce ku duba ma menene ku gani sama da ƙasa na abu mamakin iko na. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, muna nuna wa mutane abubuwan mamakin mu fil afaqi, gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, duk inda ka duba abubuwan mamakin Allah ne. Wa fi anfusihim, har a jikinka ayoyin Allah ne. Amma duk da haka fa ma tunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Da ayoyin da ake ji da waɗanda ake gani da gargaɗin masu gargaɗi, annaba da malamai magadansu, duk dai ba za su amfani mutanen da Allah bai rubuta musu imani ba. Laqad anzalna wala yajman sha wa yaquluna amanna.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك
Billahi wa bir rasuli wa adana summa yatawalli fariqun minhum min ba'di zalik wa ma ulaika bil mu'minin. Kamar yadda aka faɗa dai cewa Allah ya aje haske guda uku a sama, haske guda uku a ƙasa, ya sa gaske tsakaninsu su ne munafukai. To saboda haka aka kawo nan maganan munafukan don a shigar da shi wannan gasket da aka faɗa. Kuma ayar surar ta kawo maganan Abdullahi ibn Ubayyin da sharurrukansa da shi da mutanensa, abin da ya shafi Ummul mu'minina. Saboda haka kamun a ƙara surar za a sake dawo da bayanin munafukai din. Wa yaquluna, ka gani sunansu bai fito kusa ba, amma an riga an san su. Wa yaquluna amanna billahi bir rasuli, su munafukai sukan ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dana, mun yadda da duk abin da Allah ya faɗa mun bi, mun yadda da duk abin da annabi ya faɗa mun bi. Wa yaquluna amanna billahi bir rasuli wa dana summa yatawalli fariqun minhum min ba'di zalik. Bayan sun faɗi wannan magana, daga cikin sai waɗansu juya su ba da baya. Wa ma ulaika bil mu'minin, duk wanda ya juya ya ba da baya ga barin bin Allah da bin annabi, ya faɗa da baki bai aikata a aikace ba, to wannan ko ya ce shi mumini ne, ƙarya yake yi, ba mumini ba ne. Wa ma ulaika bil mu'minin, masu juyawa shari'ar manzon Allah da hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah, wanda duk suka juya masa ba, to wallahi ba muminai ba ne. Ko sun ce su muminai ne, to ba muminai ba ne.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. Idan aka kira su zuwa ga Allah, wato zuwa ga littafin Allah, wa rasuli, zuwa ga hukuncin manzon Allah, shari'an annabi kenan, sunnoninsa, liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun, sai kaga waɗansu daga cikin sun ba da baya, sun juya, sun kau da kai. Wannan ko ayoyin sun sauka ne saboda abin da ya faru tsakanin munafiki da bayahude. Munafiki da bayahude sun yi husuma akan filin gona. Sannan shi munafiki ya ce a je wajen Abdullahi ibn Ubayyin yanke mana hukunci. Sai shi ba Yahuda ya ce ni ban san wani girman wani Abdullahi ba, mu dai mu je wajen annabin naku, don ya san annabi kullum gaskiya yake yi. Da aka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci, da yayi hukunci sai ya zama ba Yahudan ne ya samu gaskiya, ba munafikin mai sallah din ba. To da aka yanke wannan hukunci akan haka, da suka fito sai munafiki ya ce to dama ai na ce maka mu je wajen Abdullahi ibn Ubayyin kaki, gashi yanzu mun zo nan. To suka sai munafiki ya ce to har yanzu hankalinka in bai kwanta ba, mu je wajen Umaru mana, shi ma ai babba ne cikin masu sallar naku, in ji ba Yahude. Sai aka zo wajen Sayyidina Umaru. Da aka zo wajen Sayyidina Umaru sai aka mai da magana, ya aka yi ne? Sai ba Yahude ya ce kaji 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 kaji, amma annabi ya yanke mana hukunci ya bani, amma shi hankalinsa har yanzu bai kwanta ba, shi yasa muka zo wajenka. Ya ce kai haka aka yi? Munafiki ce haka aka yi. To dakata, zan zo muku hukuncin da za ku yarda da shi. Da ya shiga gida sai na ya fito sai ya sare wuyan shi munafikin nan. Sai la ya ce yanzu na yi maka hukuncin da za ka yarda da shi tunda baka yarda na Allah da annabi ba. To da ya sare wuyan munafikin, sai labari ya samu manzon Allah, ai sai na Umar ya kashe wani mutum mumini. Mumini ce a la ya tajasar Umar ala qatl muminin, har abada Umar ba zai samu ƙarfin zuciyar da zai kashe mumini ba, akwai dai walakin. To aka ba da labari ai shikenan duk wanda ya ki shari'an Allah, ya ki shari'a ta, ai jininsa ya halatta. To akan wannan ne ake ba mu labari kamar yadda ya zo a cikin Suratun Nisa'i, irin wannan hukuncin ayoyin sun zo irin waɗannan. Wa idza du'a ila rasuli li hakuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun wa in yakul lahum haqqu.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Wa in yakul lahum alhaqqu yatu ilayhi muz'inin. Wa in yakun lahum alhaqqu, su munafiqan In wani abu ya faru na jayayya, idan sun san su ne da gaskiya, to za su yi sun yarda je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, don sun san za su samu haƙƙin su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tu ilaihi mutsini, sai su zo suna masu biyayya, masu bin umurni, masu ladabi, su zo wajen manzon Allah. Wai ban ladabin da biyayyan ba wai don sun yarda ne ba, a'a, sun san dai hukunci Annabi zai yi kuma zai ba su gaskiya, su ne da gaskiya. Wai kullum naqu ya tu ilai mutsinin.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يهيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. A'a, me ya kawo haka in ji Allah? Suna da wani ciwo ne a zuciyarsu na kafirci da munafirci. Idan sun san ba su da gaskiya, an yi jayayya za a je wajen Annabi, ba za su yadda ba. Amma in san suke da gaskiya, in an ce za a je wajen Annabi, nan da nan sai ga sun jawu sun je wajensa. Me ya kawo haka? Me ya bambanta wancan da wannan? Hukumu alaihi da hukumu lahu. A fi gulubin maradun, ko wani ciwon kafirci ne ke cikin zuciyarsu ko na munafurci? Amirtabu, ko sun yi shakkar manzon Allah, sun yi har yanzu sun yi shakkar manzancinsa ne? Am yakhafuna an yahifa Allah alaihim wa rasuluhu, ko suna jin tsoron Allah, shari'a Allah za ta zalunce shi ne, shari'ar manzon Allah za ta zalunce su ne? Me ya kawo haka? Bal ulaika humuz zalimun. Bar wannan dukkan maganganun da kaji, maganan cewa akwai ciwo a zuciyarsu na kafirci da munafirci da ko suna shakka, a'a, su dai azzalumai ne. In suka zama kafirai ma, inna shirka la zulmun azim, su dai sun zalunci kansu. Da suke dangana shari'an Allah zalunci ko shari'an Annabi zalunci, ƙarya ne, su ne dai azzalumai. Da suke nema a ba su haƙƙin wani wanda ba nasu ba, ba su da gaskiya, nan ma su ne azzalumai.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا أولئك هم المفلحون. Ai da nace wa ma ulaika bil mu'minina, wannan ƙarya suke, ba mu'minai ba ne. Bari ka ji yadda mu'minai suke. Su mu'minai idza du'u ila Allah wa rasuli liyahkuma bainahum, an kira su zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah ko da hukuncin manzon Allah. In dai aka kira zuwa ga Allah, ga Annabi ya musu shari'a, abinda suke cewa sami'na wa adana, mun ji abinda aka faɗa, mun yarda da abinda aka ce, za mu aikata wanda aka ce mu aikata, za mu bar wanda aka ce mu bari. Wa ulaika, masu wannan irin hali, hum su ne almuflihuna, masu samun babban rabo na lahira, su tsira daga wuta su shiga aljanna, ba kamar na farko ulaika hum zalimuna, wanda suka mutu da kafirci da zalunci da munafurci, masu zuwa wuta ba. Jama'a, muna cikin wani hali da muke ciki na haɗari na zamani, na mutane sun ƙi shari'an Allah, sun ƙi shari'an Annabi, amma kuma suna sallah. An ƙi shari'an Allah, an ƙi shari'an Annabi, amma ana sallah, ana da'awar musulunci. To wannan haɗari ne ƙwarai da gaske, ba domin dai Allah tabaraka ta'ala ya ji kanmu, ya nuna mana Annabi ya shiga wani irin zamani da ya zauna shekara 13. Allah yana cike da ikonsa a lokacin, Annabi yana cike da darajarsa a lokacin, amma ba a shari'ar musulunci, zaman Makka kenan. Don me? Don ba hukuma a hannun Annabi da sahabbai a wannan lokaci, hukuma ta zahiri. To ba don wannan ba da mun kaɗe, mu yanzu ba mu da hukuma ta musulunci. Saboda haka abin da muke iyawa a cikin musulunci dole ne mu bi shi kamar yadda Allah ya ce. Aƙidodinmu mu gyara, Ibadunmu mu gyara, mu'amalanmu tsakaninmu da junanmu mu gyara yadda musulunci ya ce, saye da sayarwanmu tafiyar da shi yadda musulunci ya ce, sha'anin aurenmu da iddanmu da gadonmu gudanar da shi yadda musulunci yake, ba juna haƙƙi, ba kowa haƙƙi, mu yi yadda musulunci yake. Sannan kuma kafarorinmu in sun kama mu yi yadda musulunci ya ce. To amma in mun zo wajen haddi da haƙƙi mai zubar da jini, Allah ya san ba mu da iko a wannan, kuma Allah ne ya kawo mu zamanin da ba mu da ikon yin haka. Haddi shine hukuncin da zai zubar da jini, ko haƙƙin kisasi shi ma hukunci ne da zubar da jini. Hukunci duk da zai zubar da jini a musulunci, Allah bai yarda wani yayi ko guruf su yi ba, a'a, Allah bai yarda ba. Ko tsakaninka da bayinka ko tsakaninka da ƴaƴanka, baka isa ka yi hukuncin da zai zubar da jini ba, sai hukuma, sai gwamnati. To aka yi rashin sa'a, gwamnatin daga Ingila ta zo, kafirai ne, ba su yi imani da Allah da annabi ba, balle su yi imani da shari'a Allah da annabi. Kuma su ainihin wanda suka gaji ƙasar, suka gaji mulkin, magadan Ingila ne, har yanzu akan matafiyar Ingila da Amerika suke tafiya, waɗansu kuma akan matafiyar Faransa da Amerika suke tafiya. Saboda haka kowane musulmi ya zauna cikin jin tsoro, abinda duk bai fi ƙarfinka ba, karka ce zamani. Ubangiji sallallahu alaihi wasallam ce dan adam yana zagi na domin yana zagin zamani, bai san ni ne zamani ba, ni ke juyar da komai da komai. To abinda kake iyawa karka ce zamani, abinda baka da iko ne zaka ce zamani. Yanzu da aka ce babu bayi ɗin nan, kullum Qur'ani yana gaya mana hukuncin mata bayi, yana gaya mana hukuncin maza bayi, yana gaya mana yadda ake mallakar su da yadda ake zama da su. To yanzu in wani ya ce yanzu babu bayi, to ka soke hukuncin Allah, ka soke hukuncin Annabi kenan, saboda hukuncin Amerika da Ingila. Hijira a miladiya tana da shekara a 1914 ne aka shigar da rashin sai da ɗan adam, rashin bautar da ɗan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya daga Ingila. Sannan aka zartar da wannan, tun da yake su suke mallaka ƙasashe da Ingila da Faransa, to sai ya gudana a ko'ina an ce babu dama a bautar da ɗan adam a ce masa bawa, babu dama a sai da ɗan adam a ce masa bawa ko baiwa. To wannan hukunci daga dokan nasara ne, suka ce babu. To in sun ce babu kuma suke da riƙe da mulki, ba yadda muka iya. Amma tsakaninmu da junanmu mun san abin da Allah ce akwai duka akwai shi, ko wani ya ce babu ma wani ƙarya yake yi, akwai, tunda Allah ya ce akwai. To amma saboda Allah ya sa gwamnati a hannunsa, to sai mu yi wa Allah ladabi, domin Allah ne ya yi haka. Amma duk abin da muke iyawa kar mu yadda mu ce zamani. Abin da ba ma iyawa na zubar da jini shine za mu ce ba mu da iko, tunda Allah ya ce wani bai isa ya yi ba, gurub ba su isa su yi ba. Misali yanzu in an ce Allah ya yarda, Allah ya ce yanke hannun ɓarawo da ɓarauniya, wasari wasari ga faqda wa aydiyahuma. To idan mutum ya kama ɓarawo a gidansa, sai ya kira babban ɗansa da ƙanin ɗan da ƙaninsa, sai su samu mutane kamar biyar ko shida. To ku zo, gashi mun kama ɓarawo, Allah me yace? Wasariqu wasariqatu faqda'u faqda'u, yace ku yanke. Jama'a kenan ku ai gashi mun yi kwaram. Uwar gida kawo wuka, sai ta kawo wuka, sai ya yanke hannun ɓarawo. An bi hukuncin Allah kenan. Allah ya ce jama'a musulmi su yanke hannun ɓarawo. To idan ya koma gida jini na zuba, guntun hannu na wuyansa, ya aka yi? Ce na je gidan wane na yi baƙi, na je in tambaye su baƙin na suna nan ne ko sun tafi, da gani na sai su kama ni su yanke mini hannu. To wancan gidan fa ba za su yi haƙuri ba, za su tazo sai sun ga hannu mai tsada a gidan sai sun yanke shi. Kaga ba za a zauna lafiya ba kenan. Amma in hukuma ce aka karanta mata ayoyin da ta yi imani da su aka zartar, to ba mai sauran magana. Saboda haka ne a yanzu ba mu da iko, ko gwamnati ta jiha ba ta da ikon kashe mutum a shari'ar musulunci, ba ta da iko ta yanke hannun mutum a shari'ar musulunci, gwamnatin jiha. Don ita ba gwamnati ce mai zaman kanta ba, gwamnati ce rataye da wata gwamnati kamar ragaya, tana motsi da motsin wancan. Saboda ita gwamnatin jiha ba ta sojoji nata, Ba ta da fasfot nata, ba ta da kuɗi nata, ba ta da ambasadodi nata. Ashe tana kunshe cikin wata gwamnati ne mai iko da ita, ko da yake an ba ta dama ta hanyar dimokuraɗiyya, amma ba a ba ta dukkan dama ba. Sai ya zama Annabi ya ce, "Idra'ul hududa bishubuhati mastata'tum." In kun samu rikici, to ku kau da haddi akan musulmi. To saboda haka a lokacin da aka soma aka mai da shari'ar musulunci a ƙasar Zamfara, da aka yanke hannun barawo, sai abin ya zama abun kallo, abun magana a duniya. Sai an je Abuja, manya in sun taru tare da shugaban ƙasa, in an yi wata magana mai ban mamaki za a yi tafi, sai su ce a duba mana hannun Yarima, guda biyu ne ko ɗaya ne, sai abun ya zama abun wasa. Haka wata da aka kama ta a can Zamfara ɗin, hukunci ya kama, sai ta gudu ta koma Italy, aka yi ta mana jafa'i a kanta. Da saboda haka in dai gwamnatin tarayya ba ta yi imani da Allah da shari'an Allah da annabi ba, mu ba mu da iko mu zartar da hukunci mai zubar da jini, ba mu da iko. Gwamnatin jiha ba ta da iko, mu balle fa mu sauran waɗa. Saboda haka, amma duk abin da Allah ya ce wanda gwamnati ba ta da hannun hanawa, to wannan dole mu bi shi kamar yadda Allah ya ce din. Ko ba za mu yadda a kawo mana dokoki wanda za su saba da addinin mu, wanda babu irin wancan hukunci na jini a cikinsu ba. Kamar misali ce mutum ba yadda aure da yarsa ba sai ta shekara 18, wannan shegantaka ne kuma ƙarya ne, ba mu yadda ba. Tun da ake akwai freedom of religion, to mu yadda da wannan hukuncin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri yarinya, an ɗaura mata aure da sunan matarsa, tana da shekara 6, ta tare gidansa tana da shekara 9. Sannan wannan yarinyar yar Abubakar ne, ko da annabi ba da sunan annabi a ciki ba, Abubakar kawai ya ishe hujja. Umaru ya auri yarinya yar Sayyidina Ali, bata kai ma shekara 9 ɗin ba. Saboda haka ba za mu yadda da irin waɗannan abubuwa a kawo mana dokokin da babu hujja a kansu, ko waɗanne su je su yi nasu freedom of religion. Mu musulmi a ba mu dama mu yi namu wanda ba zai zubar da jini ba, waɗansu kuma a ba su nasu. إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Hukuncin muminai dai, idan Allah ya yi magana, annabi ya yi magana, shikenan mun ji, mun yarda, mun bi ciki da bai, mun yarda zahiri da baɗini. Wa ulaika humul muflihun, wa'annan su ne masu babban rabo. Allah ya sa mu daga ciki.
ومن يطع الله ورسوله ويخش الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Wani babban Kirista ƙato ya zo Madina, ya tsaya kan Sayyidina Umaru, sai ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ina tsaye akan Umaru. Ya ce, "Ah, lafiya abu haka da fuju'a?" Ya ce, "Mamaki na gani." Wace irin mamaki? Ya ce, "Ni ɗin nan dukkan littattafai na karanta su, na karanta littattafai, wato al'ahadul qadim, wato at-taura da injila, balle su zabura na karanta. Amma sai na ji wani musulmi ɗaurere yana ɗaure yana karanta Ƙur'ani littafin ku, sai na ji aya guda ɗaya ta haɗa dukkan abin da na karanta cikin littattafai na. Wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun." Yace wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya bi abin da Allah ya ce, ya bi abin da annabi ya ce, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye gaba, shi kenan ya wannan iyakan karatu kenan. Ka zama ka bi abin da Allah ya ce, ka bi abin da annabi ya ce, kuma ka ji tsoron Allah, kuma ka kiyaye abin da zai faru. In kai haka ka gama dukkan ilimi, kowane irin ilimi. Ulaika humul faizun, wannan su ne masu babban rabo.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن. قل لا تقسموا، طاعة معروفة، إن الله خبير بما تعملون.
Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum la yakhrujun. Qul la tuqsimu, ta'atun ma'rufa, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Su munafukai sukan yi rantsuwa da Allah, Matuƙar rantsuwarsu kaman gaskiya. La in amartahum la yakhrujunna, za ce mu ɗin nan ka gan mu, in ka zauna mun zauna, in ka tashi mun tashi, in ka ce mu yi mun yi, in ka ce mu bari mun bari, in ka ce mu fita yaƙi mun fita. Amma duk da baki suke faɗa, ƙarya suke, zuciyar ba haka take ba. La in amartahum, su yi rantsuwa, la yakhrujunna, za su fita yaƙi tare da kai, duk abin da ka sa su su yi rantsuwa za su yi. Qul la tuqsimu, ta'atun ma'rufa, ba wai sai kun rantse ba. Ai ita biyayya in an yi ta ba sai an rantse take tabbata ba. Ai mai biyayya aiki yake nunawa, ba faɗa yake da baki ba. Da'atun biyayya ai ma'arufatun, da'a ai bin Allah da bin annabi abu ne sananne a fili, kowa ya san shi. Irin naku na munafurci shi ma an san shi, na munafurci ne, na baki ne, ba na zuciya ba ne, ba na aiki ba ne. Qul la tuqsimu, ta'atun ma'rufa, inna Allah, sani Allah, khabirun, yana sane, bima ta'maluna, abin da kuke aikata duka Allah yana sane da shi. In abin da kuke faɗa da bakin ku da gaskiya ne, ai Allah ya san gaskiya ne. Tunda yake ƙarya ne, Allah ya san ƙarya ne.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Radi'u Allah wa adi'ur rasul, fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum, wa in tuti'uhu tahtadu, wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Amma riga dai mun ji amfanin bin Allah da bin annabi. Wa yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizuna. Duk mai neman wannan babban rabo duniya da lahira da tserewa daga azaba da shiga aljanna har abada, to lalle ya bi Allah ya bi annabi. Saboda haka aka kawo nan da umurni, ba wai munafikan kaɗai ba, kowa da kowa ana kiransa. Wa adi'ullah wa adi'ur rasul, ya ku jama'a, ku bi Allah, ku kaɗaita shi, ku yi masa ibada, ku bi yanda ya ce. Wa adi'ur rasul, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku so shi, ku yi koyi da shi, ku bi abin da ya ce. Wa adi'ullah wa adi'ur rasul, fa in tawallaw, in ko kun kifa, tatawallaw ne asalinsa na mukhadabi ne. Fa in tawallaw, in kun kifa, kun juya baya, kun ƙi bin Allah, kun ƙi bin annabi, kun ƙi bin umurninsu, fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Shi dai annabi ya riga ya yi nasa, ya gama abin da aka ɗora masa, isar da aika, ya isar da aika sallallahu alaihi wasallam. Bai bar duniya ba sai da ya daga hannu a Arfa ya gaya wa duniya, ya daga hannu ya ce, "Allahumma hal ballagtu?" Allah ka yi shaida na isar da aikanka. To sai ya gaya mana sauran ko falyuballighi shahidu minkum ghaib, duk wanda ya halarci wannan magana tawa ya gaya wanda bai halarta ba. Ta wannan hanya ne aka gaya mana Alqur'ani ya gaya mana annabi ya isar da aika, shaidu sun gaya mana annabi ya isar da aika, ya isar da nasa. Saura mu da aka ce abin da aka ɗora mana mu ji mu bi, mu ji abin da Allah ya ce, mu bi abin da ya ce, mu bi abin da annabi ya ce, mu bi abin da ya ce. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. In Allah ya ce ku yi, ku yi. In ya ce ku bari, ku bari. Annabi ma in ya ce ku yi, ku yi. In ya ce ku bari, ku bari. Don duk abin da annabi ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Duk abin da annabi ya aikata, da izinin Allah ya aikata. Saboda haka ne Allah ya bashi wannan idlaqi din, cewa duk abin da ya faɗa ya yarda shi ne ya faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da annabi ya faɗa ba daga gare shi ba ne, daga Allah ne, in ji Allah, wahayi ne. Komai ya faɗa ba daga gare shi ba ne, daga Allah ne, daga wahayi. Saboda haka ne Alƙur'ani gaba ɗayansa wahayi ne matuluwi mai hukunci daban. Hadisin manzon Allah shi sallallahu alaihi wasallam shi ma wahayi ne, amma hukuncinsa daban. Saboda haka ne duk abin da annabi ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Duk abin da annabi ya yi, Allah ne ya ce a yi haka. Kai, annabi ko ƙasa ya ɗiba ya watsar fa, sai Allah ce ba kai ka watsar ba, ni na watsar. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Saboda haka ne wajibinmu ne mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu yi koyi da shi. Kar mu sa sunan sunna sunna da baki ba ma aikatawa, Wannan maganan banza ne. A'a, bin annabi shi bin sunna annabi shine sunna annabi, ba faɗan sunna annabi da baki ba. Kuma Qur'ani, mu bi Qur'anin, ba mu riga faɗin kitabu kitabu da baki ba, a'a. Saboda haka ne martabobin addini, da farko ka san Alƙur'ani, ka haddace shi, sannan kuma ka san sunnonin manzon Allah, su ma ka samu daman haddace waɗansu, sannan kuma ka bi hukunce-hukuncen annabi da hukunce-hukuncen sahabbai, ka ga yadda suka yi, sai ka yi yadda aka ce ka yi ɗin, ba kamar yadda kake so ka yi ba, ba yadda ake so ka yi ba. Wannan shine addini. Amma mutum kar ya koɗa kansa, ƙur'anin da kake cewa kitabu baka haddace shi ba, hadisin da kake cewa sunnatu baka haddace su ba, iyakan magana da baki kawai, kitabu wa sunna, wannan ba shine daidai ba. Daidai dai wato tahaqquqi, takhalluqi, ka zama daidai. In qur'anin ne ka san shi, in hadisin ne sunna kenan ka santa, amma ba dukansu ka san sunansu kaɗai ba. Mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake son babban rabo ya bi Allah, ya bi manzon Allah. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ku bi manzon Allah, duk wanda ya manzon Allah ya riga ya shirya, la'alla wurin Allah tabbataccen abu ne. Wa in tudihu tahtadu, in kuka bi shi za ku shirya. Wa ma alar rasul illa al balagul mubin. Abin da yake kan annabi sallallahu alaihi wasallam isar da aika, kuma ya isar da aika. Sarra mu kuma namu sai mu bi abin da alqur'ani ya faɗa, mu bi abin da annabin sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya aikata.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Wannan aya tana da ita da waɗanda suka rigata suna fassara ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa adi'ur rasula ulil amri minkum. Ku bi umurnin Allah, inda ya ce ku yi ku yi, inda ya ce ku bari ku bari. Ku bi umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce ku yi ku yi, inda ya ce ku bari ku bari. Kuma ku bi umurnin waɗanda Allah ya sa lamarin ku a hannunsu, su ne masu gudanarwa. Su ma in sun ce ku yi ku yi, in sun ce ku bari ku bari, su ne ulul amri. Ulul amri a musulunci na farkon su mahaddata alqur'ani, alqurra'u sab'a, mazajen qur'ani nan guda bakwai. In suka taru gaba ɗaya aka karanta musu wani abu suka ce wannan ba ƙur'ani ba ne, to ya tabbata ba ƙur'ani ba ne, kowa dole ya gaskata su, su ne ulul amri. In sun ce ƙur'ani ne amma shazi ne, riwayan wane da wane, dole a gaskata su. In kuwa ce wannan riwaya sab'iyya ce, dukkan ƙurra'u sab'a sun bi a kai, to dole mu gaskata su. In sun ce a ƙira'an wane ne, wancan kuma ƙira'an wane, amma dukansu ƙur'ani ne, mu gaskata su. Baka da iko ka ce a wane ne za a ce wane, waye za a ce wane, ƙur'anin da Allah ya saukar wa annabi ni shi zan karanta, ba ruwana da riwayan wane, ƙira'an wane. Ina za ka samu ƙur'anin ba mutane? In ka ce ni ba ruwana da wani ƙurra'u saba, ƙur'anin da Allah ya saukar wa annabi shi nake so in karanta, ina za ka sami? Allah ya riga ya naɗa waɗansu, ya sa abin a hannunsu. In an saba musu, an saba wa Allah a wannan ƙur'ani. Sannan akwai ulul amri su kuma na hadisi, na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne sittu sihahin. Wa'annan littattafan hadisi wanda dukkan musulmi gaba ɗaya sun yarda da su cewa daga manzon Allah maganganunsu suke, Ma ra'ahu almu'minuna hasanan fa huwa inda Allah hasanun. Abin da duk mu'mina suka haɗu suka ce yana da kyau, to Allah ya yarda abin yana da kyau. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala in yana so ya zaɓi bawansa ya ba shi wani matsayi a cikin addini, sai ya kira Jibrilu ya ce, Jibrilu, ina son bawa na wane, ka so shi, ka gaya wa mala'iku so shi. Sai a gaya mala'iku so shi, sannan sai a saukar da wannan soyayya a ƙasa. Duk wanda zuciyarsa tana da lafiya ƙalau, akwai abin da ake kiransa mene? Eh? In dai network yana da kyau a zuciyar mutum, to shi ma sai ya ji yana son abin da Allah yake so, Jibrilu yake so, mala'iku suke so. In ko ba network ba zai ji ba. To ta nan ne aka samu ƙurra'us saba. Su ƙurra'us saban nan wanda duk ya saba musu ya saba Allah, ya saba annabi, ba fa sahabbai ba ne, a malamai ne. Ba wani sahabi cikin su, malamai ne. Amma kuma in ka saba musu yanzu nan ka saba wa Allah da annabi, Allah ba zai yarda ba. Saboda Allah ya riga ya nuna wa Jibrilu kowannensu yana son sa, ya gaya mala'iku suna son sa, an gaya mutanen ƙasa mai zuciya mai lafiya duk ya ji ya gani ya yarda. Sannan aka zaɓi masu hadisin ko su Buhari, su Muslim da sauran waɗannan malamai, su ma aka zaɓe su ta wannan hanya. Aka ce duk abin da suka rubuta na littafi an yadda sahihi ne daga annabi yake sallallahu alaihi wasallama. Duk daga Allah ne ya zaɓe su, ya nuna Jibrilu, ya nuna wa mala'iku, aka sako a duniya cewa a yadda da duk abin da wane ya faɗa daga Allah, daga annabi yake, kamar yadda wancan Qur'ani duk abin da wane ya faɗa daga Allah yake. To baka da iko ce ba ruwana da wani Buhari da Muslim, ni magana annabi nake so, ina za ka same ta? Allah ya riga tattara ya sa a hannun ulul amri masu abin. To daga nan sai aka samu waɗansu mazaje, su kuma abin da aka ɗora musu sanin lugar larabci, domin sai da lugar larabci ne ake samun cikakken bayanin ƙur'anin da cikakken bayanin hadisin. Su kuma na kiransu mazajen lugar larabci, su ne masu sanin lugar larabci, su ne masu sanin tasrifi, su ne masu sanin nahu, su ne masu sanin balaga. Su kuma gaba ɗaya su suke tattarawa su sa a gane ƙur'anin yadda yake, a gane hadisin yadda yake, gwargwadon yadda ɗan adam zai iya ganewa. Sannan ko waɗansu kuma, to su waɗannan ulul amri ne, dole abin da suka taru suka tabbatar shi za a tabbatar da shi. Allah ya riga ya naɗa su a wannan matsayi. Akwai waɗansu mazaje su kuma ana kiransu mazajen sanin usulul dini da usulul fiqh. Su kuma su ne za su tsaya su yi bayani, su fitar maka asalin yadda ake fidda fiqhu da asalin yadda ake hada, ake jin maganan Allah, inda za a gane wato abin da ake nufi da abin da ake nufi da wannan. In an ce kaza, me ake nufi? A ce kaza ake nufi da wannan. To saboda haka sun san komai za su faɗa wa mutane yadda ake tafiyar da addinin. To in an gama waɗannan sai a samu ko masu koyar da aiki. Masu koyar da aiki su ne Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Muhammad da sauran masu mazhabobi yardaddu. Su ma haka aka naɗa su daga wajen Allah ɗin, duk abin da suka faɗa a yadda Allah ya yarda. To su ne ulul amri a wannan duk abin da in ka taru gaba ɗaya ka ce ba ruwanka da wata mazhaba, kai addinin da annabi ya zo da shi daga Allah shi za ka yi, ba ruwanka da wata mazhaba, nan ma Allah ba zai karɓa ba. Ya riga ya sa abubuwan ɗin hannun bayinsa. Kamar da yanzu ka ce ba za ka ci wata shinkafa ba sai wadda ta zo daga Allah, ba wadda ta zo daga manomi ba. Shinkafa daga wa take zuwa? Ba daga Allah ba? In ka ce sai shinkafa da zo daga Allah, ba ruwanka da shinkafar manomi, na za ka samu shinkafa? To saboda haka Allah ya aje abubuwan duk gaba ɗaya. Dole ne abin da ya sa yanzu muke cikin wahala, wato ba a bi tartibin da Allah ya jera ba ne. Ga rijaluddini, mazajen addini, mahaddata alƙur'ani, mahaddata hadisi, masana lugar larabci, yadda za su yi bayanin komai da komai filla filla don su samu a samu menene luga, menene istilahi, duk sun sani. Kai baka sani ba. Misali yanzu an ce ai mun yi abun wajen alkali, abun bai yi ba. To ai ba zai yi ba, ai sai kun ba da goro. Goron daurin aure zaka kai, Na ce kuɗi ake so ko? To, amma sunansa goro. Ai abun ba zai ba sai ka ba da goro. Ai ka san Najeriya sai ka ba da goro. Kaga ba goron ɗaurin aure zaka kai ba, kuɗi zaka kai kenan aka ce maka, amma istilahi ne. Ta kuma luga da istilahi, idan masu sai da goro sun ce ƙwarya 10, a luga sai ka ɗebi ka samu ƙore guda 10 ka zuba ba lissafi, ka zuba goro a cikin kowace ƙwarya, ga goro ƙwarya 10, luga kenan. Amma istilahi wato goro ƙwaya 1000 shi ake kiransa ƙwarya 10 a lugar su masu sai da goro. A wajen masu gyaran mota kuma luga a wurinsu daban, istilahi daban. Mai gyaran mota zai ce wa yaronsa ba ni sufana 12, sai ya ɗauko ƙwaya ɗaya miƙa masa. Amma in luga ne sai ya ɗebo guda 12 dankin guda miƙa masa. Ya zan ce ka bani sufana guda 10 ka ɗebo kayan sufanu? A'a, baka ƙirga ba ne, ai guda 12 ne. Ba ƙirga ba ne, ai guda 12 ne. Luga kenan da istilahi. Ta haka abubuwan ke suna da abun addinin ba kayan wasa irin na yara ba ne, kowa ya faɗi yadda yake so a yi masa ihu, ba haka ba ne, sai da malanta dole. An tambayi Ahmadu ibn Hanbal, shin yanzu in mutum ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisi 100,000, a kira shi malamin? Ce a tukuna. In mutum ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisi 300,000, a kira shi malami? Ce eh, to wannan a kira shi malami. Amma ka san kenan a wurinsa shi Abu Hanifa ma ba malami ba ne, don Abu Hanifa yadda ce wato hadisi 70,000 ne, bai kai 100,000 ba. Imam Malik ya haddace fiye da 100,000, Imamu Shafi'i ya haddace fiye da 300,000. Ahmadu ibn Hanbal yana da'awar dukkan hadisi sahihi da da'ifi duk ya haddace su. To wannan su ne malamai. Saboda haka daina mai da addini kayan wasa, a sa leburori sun iya larabci a yi ta su yi ta zagin addini da suna wai gyaran addini. Su da kansu ke faɗa wai sun yi abu ya dame su, sun ɗauki wuƙaƙe sun ba yara suna yankan addini ta inda sun ga dama, yanzu ya dame su. Me yasa aka soma tun da fari? Ai da an bi tun da farin, an bi tartibin da Allah ya jera. Ya ummun nas afdaluhum wa aqra'uhum li kitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa fa aktsaruhum akhdhan lis sunnah, fa in kanu fis sunnati sawa fa aqdamuhum hijra. Ba wanda zai jagoranci cikin musulunci sai wanda ya fi su ya haddace Qur'ani, in ji annabi. In aka samu mahaddatan Qur'anin ba ɗaya ba ne fa, in su yi yawa to sai a duba wane ne ya haɗa haddan Qur'ani da hadisi. To in an samu mai haddacin Qur'ani ya haddace hadisi, to sai irin mu gaddawa sai ajiye mu a ɗauki wancan ɗin wanda ya haɗa Qur'ani da hadisi. To sai a duba su ba in sun yi yawa fa, ga Qur'anin ga hadisin, irin su sun yi yawa, sai a duba wane ne ya fi ya riga hijira, tunda yanzu babu hijira, la hijira ta ba'da al-fath. Sai a duba ga a cikin su dukkan sun san Qur'anin, sun san hadisin, kuma sun yi daidai, wa za a ɗauka, wa za a bari? Nan ko sai a dubi wanda ya fi kamala, ya fi kama da halayen manzon Allah kwatantawa, to shi za a ɗauka a bar sauran. Yanzu haka ake yi. Yara kawai za a ba su littafi, ku je ku yi tafsiri, su ta zagin waliyai, su ta zagin musulmi, suna kafirta musu, su ba su abin da aka faɗa musu ba. To shi ya bata wannan addini. Wanda ya tura ma bai sani ba, balle wanda aka tura. To shi ya damu. Manzo Allah ya ba da alkawari, ya ba da dalili akan wannan aya, ya ce addini na sai ya shiga duk inda dare da rana suke shiga. Kuma alhamdulillah annabi ya faɗi, mu'ujiza ta zo ta bayyana. Yanzu duk duniya gaba ɗaya, duk inda muryar rediyo take shiga wurin dare da rana, to addinin annabi ya je wurin, don ko ina ana karanta Ƙur'ani. Kuma ko ina in an sa masallatayen duniya cikin talabijin ana nunawa, an ga annabi yana da abin da kowa ba shi da shi. Lokacin da ake nuna masallatai a duniya cikin talabijin, ga masallacin gari kaza, ga masallacin gari kaza, ga masallacin wake da irin wannan. Kuma kiran sallah ya gama duk duniya yanzu, duk duniya kiran sallah ya gama su. Kuma duk duniya a yanzu ba wanda bai san addinin annabi gaskiya ne ba, alkur'ani gaskiya ne ba, hadisi gaskiya ne ba.
Sai wanda bai isa a yi magana da shi ba a duniya. Amma duk wanda ya sa magana da shi ya san addinin Musulunci gaskiya ne. Me ya hana ya shiga? Ya shiga a ce masa musulmi terrorist. Ai musulmi terrorist ne a wurin wanda musulmi ba. Wai in ya shiga shi kenan an bata masa suna, an mai da shi terrorist. Ko a in ya shiga ya bata siyasarsa, in ya shiga ya bata danginsa, in ya shiga ya bata ɓangaren da ya fito. Saboda haka na, amma kowa ya san addinin Annabi gaskiya ne. Ina aka samu mutum mai shekara 40 tun da yake bai taɓa zuwa nazire ba, bai taɓa zuwa firamare ba, balle ya je jami'a, sai ya buɗe bakinsa yana gaya muku ya aka yi aka yi sama, ya aka yi aka yi ƙasa, ya aka yi aka yi abin da yake tsakaninsu, ya aka yi aka yi Adam, ya aka yi aka yi mala'iku, ya aka yi rigimar da ta faru tsakanin Annabi Adam da Shaidan, ya aka yi aka fito da Annabi Adam cikin aljanna, ya aka yi suka so mu aihuwa a duniya, ya aka yi aka so mu aikan manzanni, kowane manzo wurin suwa aka aike shi, me yake musu, me suka ce masa, me ƙarshen lamari, har ya gaya muku yadda ake kera jinjiri cikin uwarsa, ya gaya muku abin da zai faru a kabari, ya gaya muku abin da zai faru a filin tashin kiyama, ya gaya muku har gaba da wannan abin da yake faruwa cikin wuta, Allah ya kiyaye mu, abin da yake faruwa cikin aljanna, Allah ya sa da mu, abin da yake faruwa in an je fadan Allah. Wannan mutumin da bai taɓa yin karatu ba ne yake ba da wannan labari fa. Anya wannan mutum ba annabi ba ko in ba Allah ya ko wa zai gasa wannan labarai? Allah ya aiko shi. Kuma duk duniya yanzu sun yarda Qur'ani abin da ya faɗa duka gaskiya ne, amma ba za su bi shi ba tun da yake danginsu ba su bi shi ba, manyansu ba su bi shi ba, garinsu ba su bi shi ba, saboda haka ba za su bi shi ba, amma sun san gaskiya ne. Na ɗaya kenan. Duk duniya babu littafi mai shafi 700, kowane shafi yana da rubutu, littafi shafi 700, amma samu yaro mai shekara 7 ya haddace shi da ka. Babu wannan littafin a duniya sai Ƙur'ani shi kadai. Ko ba wannan yaron a duniya sai ɗan musulmi shi kadai. Muna da yara shekara 7 sun haddace, wasu wasu kai 7 ɗin ba sun haddace. Me ya kawo wannan? Ashe Alƙur'anin nan wanda ya ƙera yaron shi ya kawo Ƙur'anin, haɗa su ba wuya. Addinin Annabi gaskiya ne, kowa ya sani, da wanda ya ƙi da wanda ya so, duk kowa ya san addinin Annabi gaskiya ne. Sai dai larura ta siyasa da dangi da mulki da abubuwa na maslaha su dai su hada mutum shiga, amma kowa ya san yanzu ka addinin Annabi gaskiya ne, Annabi Muhammadu gaskiya ne. Saboda haka ashe kenan Allah ya gadar wa Annabi da mutanensa duk duniya, domin duk duniya ba waɗanda suke da wannan abu sai mu musulmi. Abubuwan mu su haɗa duniya duk ko'ina da ko'ina, ba wanda suke da taro irin namu na Arfa duk duniya sai mu kaɗai, kowace shekara kuma, ba irin na Olympic na shekara 5 ba, kullun shekara. To ashe wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu nan ya ci duk duniya gaba ɗaya, ko da ba mallake ta ba dai an ci ta. Wa adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum ba'da khawfihim amnan ya'buduna la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Ubangiji yayi alƙawari wa sahabbai lokacin da suka yi kuka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam zaman sa na Makka, sahabbai suna shan wahala, sai an kai su cikin ɗaki ake samun daman karantar da su, in sun fito za a kashe su. Har aka samu lokacin da sai na Umar ya musulunta bayan shekara 6 aka soma fitowa, amma a cikin wahala, kullum a cikin tsoro, har aka ƙaura aka kowa Madina ana cikin tsoro, ba a rabuwa da makami. Suka ce ya Rasulullah, wata ran za mu zauna ko babu irin wannan tsoron? Ya ce kuna gaggautar da abin ne. Wata rana mace za ta tashi daga Hadramauta har ta je Sana'a, ko daga Sana'a har ta je Yaman, ba ta tsoron kowa. Wata rana za ku fito cikin jama'a ba wani makami a hannun kowanku, kowa a cikin aminci yake. Sahabbai suna ganin abun kamar da wahala tun da yake ga abun da suke ciki. Kuma albishirinku za a gadar da ku wannan ƙasa kamar yadda aka gadar da wanda suka riga ku. Bani Isra'ila sun sha wahala a hannun jababirawa da kafirai. Allah ya halakar da Fir'auna, ya gadar da Bani Isra'ila ƙasar Masar gaba ɗaya. Allah ya halakar da jababirawa, ya gadar musu da ƙasar Sham gaba ɗaya.
Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il bima sabaru. Allah dama yayi alkawarin za a yi haka din, gashi an yi haka. To haka dai aka gaya sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Madina ya shekara 10, ba wanda yake da wani iko sai shi, shi kadai, sallallahu alaihi wasallam. Bayan sa Abubakar ya zauna shekara 2 da watanni, ba wanda yake da ikon komai sai shi, radiyallahu anhu. Bayan Abubakar Umar, Usmanu, Umaru ya zauna bayan Abubakar. Bayan Abubakar Umaru ya zauna shekara 10 da watan 6, shi ke mulki, ya mai da kowaɗanne sarakuna ƙarƙashinsa. Su mutanen Kaisar ne, mutanen Rum ne, su ne manyan mulkin duniya, su ne manyan masu sarauta a duniya, duk sun koma ƙarƙashinsa, radiyallahu anhu. Sannan bayansa sai na Usmanu ya mallaki duk duniya bayan Umaru. To amma sai aka yi butulci, aka samu waɗansu samari wanda aka haife su bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sahabbai ba, suka yi masa tawaye za su kashe shi. Yace in fa kun kashe ni ba za ku ƙara samun haɗa kan musulmi ƙarƙashin jagora guda ɗaya ba, inda kun kashe ni. Kuma aka kashe shi. To daga nan shi kenan jagoranci sai ya gagara, aka naɗa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, wanda yake kowa ya san matsayin Aliyu a addini. Shine fa Annabi yake kiransa bi manzilati ra'si min jasadi. Aliyu, wato in ya kirari wa Abubakar da Umaru, shi Annabi yakan ce haula bi manzilati sam'i wa basari, waɗannan kaman ido na ne da kunne na, yake kirari wa Abubakar da Umar. Amma in ya ga Aliyu ce haza bi manzilati ra'si min jasadi, kaman kaina ne a cikin jikina, babu madinatul ilmi kenan sai na Ali. Amma duk da haka sai aka ki haɗa kai a kansa, sai Banu Umayya suka waru, suka bi wani suka bashi saboda jarraba daga Allah. To wannan shine ayar take gaya mana, idan muka yi imani, muka yi aiki mai kyau, Allah zai cika mana alƙawari ya gadar mana da ƙasa kamar yadda ya gadar da Bani Isra'ila ƙasashen Misra da ƙasashen Sham. A yanzu abin da mu musulmi muka mallaka a duniya ai ya wuce ƙasar Misra da ƙasar Sham, waɗanda su ne aka gadar wa Bani Isra'ilan, ake cewa an gadar musu ɗin, za a gadar mana kamar yadda aka gadar musu. Yanzu abin da muke da shi ai ya wuce nan, ya gama ko ina da ko. Musulunci ya je Ingila, ya je Faransa, ya je Amerika, ya je Jamus, ya je China, ya je ko ina musulunci. Alhamdulillah, duk wanda ya suka muka in muka imani, muka kyakkyawan aiki, Allah zai cika mana wannan alƙawari. Wa Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadi lahum. Kuma Allah zai ba su ikon addinin nan nasu.